بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع آثارهم إلى يوم الميعاد، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa bayin Allah, ina muku marhabun lale da gaisuwa irin wadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya koya mabiyansa, kamar na ambata a cikin Larabci. Bayan Allah, yan uwa masu girma, masu alfarma, yau ma a wannan shekara wacce Allah ta'ala ya sanya muka samu dama, Allah ya ƙara haɗa mu da ikonsa. A shekarar ta wuce baya, in ba ku manta ba, a wannan wata mai alfarma, watan azumin Ramadan, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin magana akan ɗalibai mata a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda idan baka manta ba, ɗan uwa mai kallo, mai saurare daga nesa ko a kusa, mun yi maganganu masu nusarwa, masu faɗakarwa, musamman ma dai akan mata, da yadda mata ɗalibai suke a da, da kuma yadda suke a yanzu a wannan zamani. A yanzu yan uwa, idan kun lura, za ku ga cewa abin da za mu yi a wannan makon ko a wannan lokaci, a wannan wata mai albarka, tun daga farko har ƙarshe, bayan Allah za mu yi magana ne akan watan darussa ɗai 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 abin da manzon Allah yake a wannan wata. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance mutum ne mai ibada, ya fi kowa ibada a cikin wannan manzo, a cikin wannan al'umma, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa sanin me ya kamata ya yi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyi da al'umma gwargwadon iyawarsu har ya tafi kiyama, ya bar wasu abubuwa don al'umma su cika. Watan azumi wata na ainihin ibada mai tarin yawa. Abin da ke so in faɗa, ina so in ce watan shi azumi watan makaranta ce, azumi kamar jami'a ce. Watan azumi jami'a ce mai girma wadda yake a cikinta akwai tsangayoyi na karatu masu yawa. A kowace tsangaya abin da ake buƙata ɗan adam idan ya shiga, watan ya koyi abin da zai iya yi a ciki, wanda ake fatan ɗan adam idan ya tashi, watan idan ya gama jami'ar, to al'umma za su amfana daga abin da yake yi, wanda idan ya gama daga nan shi ma zai iya koyarwa. Bayan Allah na gargaru, ita wannan jami'ar da nake so in yi magana a kanta ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wannan jami'a bi ma'ana ta watan azumi, ko kuma in ce a'a, wannan jami'a waje a cikinta akwai ɓangarori daban-daban. Na ɗaya, a cikin wannan tsangaya akwai ɓangaren Alƙur'ani. A cikin wannan tsangayoyi akwai tsangaya ta haƙuri. Akwai daga cikin tsangayoyi irin wa'annan akwai tsangaya kuma ta ainihin watan ainihin ciyarwa don Allah. Daga cikin tsangayoyin nan akwai tsangaya ta zama da ainihin maraya da kuma yadda ake zama da shi. Saboda haka yan uwa, ya kamata mu yi hatara daga cikin tsangayoyin nan, mu ga me ya kamata mu yi don mu yi abin dace, don mu samu dacewa a wannan wata mai albarka kafin a ce ya tafi ya ƙyale mu. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Ku tara zuwa gobe da izinin Allah za mu haɗa ku a ƙofar wannan tsangaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.